الله الله ربنا الله الله حسبنا.
الله الله ربنا الله الله حسبنا.
أجس أجس يا مجيز الكون بالكرب بالمصطفى المنتقى من صفوة العربي.
الله الله ربنا الله الله حسبنا.
نفي التلا لوماهي الكفر أفضل من قد أرسل الله موت الفضل والعربي.
الله الله ربنا الله الله حسبنا.
تغني المساكين والأيتام أجمعهم من فيض راحة هذا العبد كسبي.
الله الله ربنا الله الله حسبنا.
نعم ويا شد عند المصطفى أبدا أجس أجيس يا مجيس الكون لي كربي.
الله الله ربنا الله الله حسبنا.
عليه الصلاة والسلام الله. يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmai, maza da mata, manya da yara, da muka haɗu a wannan majalisi mai ɗimbin albarka, ba don komai ba sai don murna da Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abun da ya haɗa mu, soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda da farko dai maulidi wata jami'a ce wanda ba jami'an da ya kai ta tsada ko ba jami'an da ya kai ta arha, kuma jami'a ce wanda ana yin examination, ana yin jarabawa. Wasu sukan ci jarabawan, wasu kuma sukan faɗi jarabawan. Wanda cin wannan jarabawa shine koyi da abin da muka ji malumanmu suka faɗa mana. Faɗi jarabawan kuma shine mu ƙi koyi da abubuwan da malumanmu suka faɗa mana, shine faɗi wannan jarabawa. Don gun Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guri ne da za mu ji irin ɗabi'o'i kyawawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake gare mu mu koyi da wa'annan ɗabi'o'i, wanda Allah subhanahu wata'ala ya yabi kyawawan ɗabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Alƙur'ani mai girma a ayoyi mabambanta da kuma surori daban-daban. Wanda kafin mu zo nan, ya kamata mu san cewa dukkanin mutanen duniya, da musulmai da waɗanda ba musulmai ba, da masoya manzon Allah da maƙiya manzon Allah da mahassada manzon Allah, kai da ma dukkanin wasu masu hankali sun yadda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kyawawan ɗabi'o'i babu wanda ya kai sa kaf duniya da lahira. Indai ana maganar kyakkyawan ɗabi'a ne, a samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa Allah Alƙur'ani ke ƙara nuna mana irin falala na ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala Alƙur'ani yana ce mana: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatan liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Allah subhanahu wataala annan yana nuna mana cewa wajibcin koyi da ɗabi'o'in manzon Allah, cewa yana gare ku koyi da ɗabi'o'in manzon Allah. Wannan ɗabi'o'i wace meye ɗabi'o'in nan? Ɗabi'o'i ne hasana, kyawawa ne wa'annan ɗabi'o'i. Allah subhanahu wataala me yake nuna mana a nan? Mi koyi da su a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wataala yana cewa: wa innaka la'ala khuluqin azim. A wannan aya Allah subhanahu wataala ya yi rantsuwa Sannan ya ƙara ƙarfafa mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la'ala khuluqin azim, yana kan wasu tada, wasu ɗabi'o'i masu girma wanda ba wanda ke da irin wa'annan ɗabi'o'i. Allah da kanshi ya faɗa haka cikin Alƙur'ani mai girma. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq, cewa Allah ya aiko ni ne domin in cika kyawawan ɗabi'o'i, makarimal akhlaq, in ji manzon Allah. To a ce wanda duniya suka yarda cewa a maganan kyawawan ɗabi'o'i ba wanda ya kai shi, wanda Allah ya yabe shi da kyawawan ɗabi'o'i a cikin Alƙur'ani, a ce kai koyi da ɗaya daga cikin ɗabi'o'insa, to kai ya kake tunanin kai kuma kake? Yanzu kai ya kake tunanin ka? Ka kowannen ka riƙe ya ishe ka. To ina ga a ce ka riƙe ɗabi'o'i biyu daga cikin ɗabi'o'in manzon Allah? Ina ga a ce ka riƙe duka ka dinga koyi da su? Kai kuma ka wannan ya ishe ka, ka gama kuma da duniya. Ba abin da za a same ka kake da matsala akan shi in dai kai koyi da ɗabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa Sheikh Imam Alfazazi yake faɗa a cikin littafinsa cewa hulal Mustafa akrim bihi afdalul hula yuqassiru min halqawlu fiha wa in gala huwa al-akhirul ma'dudu fil fadli awwala. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda ɗabi'o'in shi akrim bihi afdalul hula hulal Mustafa. Kaga ɗabi'o'in manzon Allah, shin wai akai abun da ya kai wa'annan ɗabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga a wannan guri Sheikh Imam Alfazazi a gun malaman nahawu suka ce wannan yayi istifham ce inkari, ba wai yana neman a bashi amsa ba ne, ya san amsan shi shine babu, kawai dai yayi haka ne dan ta'ajjub, mamaki yake yi. Kuma kaga in kana mamakin kanka zaka iya tambaya, kai ka san amsan kanka. To kuma mu ma mun san amsan shine babu ɗabi'o'in da suka yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace yuqassiru min hal qawli fiha wa ingala, duk abin da muke faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yuqassiru, ya taƙaita, ya gajarta akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah ya wuce haka. Mu dai muna ganin muna zurfafawa, ba mu san ba mu waye komai ba. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kamata ka zo mu zama mutane masu koyi da ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ɗabi'a ɗaya ce daga cikin ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda malamai su yi magana kan ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a game da irin kyawawan ɗabi'o'in shi daban-daban, wanda malamai suka faɗa mana daga cikin irin kyawawan ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai haɗiyewan fushi, wanda mu ma abin da ya kamata mu shine mu zama mutane masu haɗewan fushi. Ko da an mana abu mun ji zafi, to mu daure mu haɗiye fushin kan ba a mana komai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana an yi tafiya, ya yi tafiya da shi da sahabbansa, sai aka zo za a huta saboda an gaji. Sai sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowa ya samu inda zai zo na ya huta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu wani bakin bishiya ya zo na domin ya huta. To sai wani mutum mai suna Gaurasu ya ga cewa a garin Makka ana ta bibiyan waye zai iya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ba kowa. Sai ya zo ya kyalla takobinsa ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fa zai cire kan manzon Allah. Sai manzon Allah ya farka. Da manzon Allah ya farka sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manyan na'uka minni, wai yau waye zai hana ni da kai, waye zai raba mu da kai? Irin cewa yau fa sai na kashe ka, ba wanda zai raba mu da kai, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya ce manzon Allah haka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi Allah. To kana tambayan wanda zai raba ni da kai ya tsare ni da kai shine Allah. Sai wannan kafirin ya ji mamaki, wai Allah?
To ina Allah yake? Yana ɗaga hannu kom sai wuƙa ta faɗi ta tashi ta je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ta gaban manzon Allah. To idan kai kuma me za ka yi? Manzon Allah ya ɗauka takobin ya ce mishi, kai kuma manyan na uka minni, waye zai gaba mu da kai? Sai ya ce hilmuka, haɗiyewan fushinka da irin haƙurinka shi zai sa ba za ka mun komai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi takobin shi ya kakkaɓe mishi jikin shi ya ce to je ka. Ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A dai mu nan mutane ba wanda zai iya irin wannan kyawawan ɗabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku faji, to mu mun san ba za mu yi haka ba, sai mu me? Sai mu koyi da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da abin da mutum ya mishi sai manzon Allah ya yi haƙuri. Wanda mun duba Imam Alfazazi yana faɗa mana a cikin littafinsa, yana nuna mana irin kauta kai na manzon Allah da irin haɗiyewa fushi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ce mana nabiyun bi ghairi wahayi la ya tasarrafu safuhun anil jani wa qad ya tawaqqafu yalinu bi iznillahi hinan wa ya anifu bashirun nazirun murifun muta'atiru law dimatul hadla wal adafu radahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nabiyin bigayar da safafu safuhun anil jani wa qad yatawaqqafu, cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama safuhun anil jani, mutum ne mai kauta kai anil jani misa ga mai mishi laifi. Mutum zai zo manzon Allah laifi, ya wulakantar da manzon Allah, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kauta kai yayi kaman bai gan shi ba. Ka san akwai wanda zai maka haƙuri ne dan dole. Yanzu akwai wanda zai maka abu, ka san ya fi ka ƙarfi, ba da maka tunkare shi, ka kai haƙuri ne dan baka da ƙarfin taɓa shi dan dole, ko kuma dan ya tafi ba daman bin shi. Amma shi manzon Allah yana da daman ya maka in ka mishi, amma zai ƙale ka kai ya ma yi kaman bai ga kayi ba. Mutum ya wulakantar da mutum gaban sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma manzon Allah ya kaman bai ji shi ba, kaman bai san wannan mutumin yana yi ba. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma yana ga mu zo mutane masu koyi da manzon Allah kai a kowane hali ma. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na Allah jama'a a saurara a shiru, ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda to yana gare mu zo mutane masu koyi da kyawawa na ɗabi'o'i irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin akwai lokacin da kuma yana gare mu koyi da abubuwa irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun ji cewa a can manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai haɗi yawan fushi, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai afuwa. Mu ma ya kamata mu zo mutane masu afuwa. Kana da muƙami ne, wani ya maka wani rashin mutunci, kai afuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi fatuhu Makka, mun san dai fatuhu Makka shine buɗe Makka da aka yi. Kafirai sun cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsawon shekaru da sun cutar da shi yana garin Makka. Manzon Allah ya bar musu garin nasu, ya koma garin da ake neman shi, wato garin Madina. Duk da haka ba su ƙale shi ba, sai da suka bi shi suna yaƙan shi. To amma cikin ikon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kawo ranan da yau gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ikon Allah an yi fatuhu Makka, an buɗe garin Makka. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an kama mishi kafirai, zai iya sa ya mai da su bayi, zai iya siyar da su, zai iya komai da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kama su, duk abin da suka manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ma za ta quluna anni fa'ilun bikum al-yawm, cewa me za ku ce, me kuke tunanin yau ni zan muku a wannan rana? Yanzu ko kai ne ka san abin da mutum zai maka ba ƙarami ba ne. Yanzu ka gama cutar da mutum a garinsa, Ya bar maka garin naka, ya je wani garin, ka ƙara bin shi ka yaƙe shi, yanzu kuma ya kama ka, ya ƙuƙƙulle ka, kana gaban shi, me kake tunanin zai maka? Ai ka san kai kuma ka gama rayuwa wataƙila. Manzon Allah ya ce musu, to yanzu ku me za ku ce zan muku? Me zan muku a tunaninku? Suka waiga, suka waiga, suka duba, suka ce kai ɗan uwanmu ne, karimun Ibnu karimun, kai ƴaƴan masu girma ne, ɗan masu girma, mun san ba za ka mana komai ba saboda irin afuwanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, aqulu kama qala akhi Yusuf, la tasriba alaikum al-yawma yaghfir Allahu lakum, ishabu wa antum tulaqa. Annabi Muhammadu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma kafirai, tun da kun yadda cewa zan ƙale ku saboda afuwa na, to yanzu zan faɗa muku yadda ɗan uwana Yusuf ya faɗa ma ‘'yan uwansa, la tasriba alaikum al-yawma yaghfir Allahu lakum. To kar ku damu, Allah subhanahu wataala zai gafarta muku. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kafirai, izhabu wa antum tulaqa, ku tafi dukkan ku na ƴanta ku. Ka ji fa manzon Allah, tunda manzon Allah ce ƴanta kowa, to kuma shikenan. Wasu sanadiyan haka suka musulunta. To abin da ya kamata mu zama mutane masu koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ana nuna mun ƙarancin lokaci, to a nan zan dakata, amma a ƙarshe ana so in yi nasiha kaɗan ga 'yan uwana ɗalibai a game da neman ilimi. To dai neman ilimi abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci, wanda Allah subhanahu wataala na nuna mana muhimmancin neman ilimi a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda kuma ina jayo hankalin 'yan uwana musulmai maza da mata, wanda musamman ma iyaye. A wannan zamani zaka ga ƙananun yara a ƙale su ba karatu, kaga yaro ƙarami wanda ya kamata ya zamo a makaranta a shekarunsa, amma aka gan shi a titi yana yawo. Ya kamata ne ya zama a makaranta. Ya kamata mu gyara fi sabilillah. Wanda akwai matsalan gwamnati, amma su ma iyaye suna da haƙƙinsu akan 'ya'yansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa fa akwai kiwon da Allah ya bashi, kuma kowa Allah zai tambaye shi akan kiwon da ya bashi. To kai mahaifi, kiwonka shine ɗanka, to ka kiwata shi yadda ya kamata, ka bashi ilimi. To kai kuma kakka ga cewa iyayenka na da haƙƙi a kanka, za su baka ilimi, ka ƙi neman ilimi. A'a, kai ma haƙƙi ne a kanka ka nema ilimi, ka san da wannan. Wanda in ma mutum yana ganin zai sha wahala in zai na karatu, to kai ya damu. In dai a zuciyan shi akwai son neman karatu kuma akwai ƙoƙarin neman karatun, to Allah subhanahu wataala zai taimake shi. Abin da zai yi ko ya ƙara dagewa, kai ya damu, Allah zai kawo hanya. Allah subhanahu wataala yana cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda suka yi ƙoƙari saboda mu, to su tabbatar za mu shiryatar da su zuwa ga hanyar. To kai ma in ka dage ka tsaya ka nema karatu ka jure, to sai Allah ya baka abin da ya kake so. Kuma in dai mutum yana son ya samu ilimi, to dole sai ya jure ma haƙuri, dole sai ana mutum mai haƙuri, kuma dole ya jure ma yunwa, dole ya jure ma rashin bacci, duk dole ya jure ma wa'annan da gajiya, rashin bacci, yunwa, ba da lokaci, duka sai ka ba da wannan in dai kana neman karatu. Haka neman karatu yake. To dole mu zo mutane masu juriya. Wanda ɗaya daga cikin malamanmu na Hausa yana faɗa a cikin littafinsa cewa shi ilimi farkon shiga shi da ɗaci, ɗaci garai ɗacinsa ya wuce gauta. Dama shi ilimi in dai ka fara shi yana da matuƙar ɗaci, amma an samu shi ne zai zama da sauƙi. Saboda haka mu zama ilimi, mu zama mutane masu neman ilimi, mu daure mu ba da lokacin. Wannan shine nasiha da nake so ma 'yan uwana Masu neman ilimi, nasihan nan kenan. Saboda haka Allah ya ƙara mana soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka cika zuciyarmu da soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da muka taru a nan lafiya, Allah ka sa a tashi lafiya. Alfahun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا.